Hanyoyin almundahana, zai daƙile hanyoyi na sewa ka sani kowa kika sani akan harka. Banda wannan, muna so mu gaya muku akwai abubuwa da yawa, amma a ganinmu waɗannan su ne manya-manyan abubuwa da ya kamata mu sanar da ku. Akwai hanyoyi na bunƙasa rayuwar al'umma, musamman gine-gine na tituna da makarantu da sauransu. Wannan titi mu muka zo muka ƙaddamar da harsashin tagwayen tituna na tafiya na dawowa wanda ake cewa kilomita 5-5. A abin da muka tanada, wanda wannan titi da an kammala shi, za mu sa masa fitilu ta yadda yake daga lokacin inda ya fara har zuwa ƙarshensa, kai ka ce a cikin birnin jihar Kano. Amma shekaru 8 ga shi nan yanzu titin ba a gama muku wannan titi ba, kuma ana ikirarin cewa Bagwai tasu ce. Ƙarya ne, Bagwai ba tasu ba ce, Bagwai ta Kwankwaso ce. Za mu yi ƙoƙari mu kammala muku wannan aiki.
Guda uku ba.
Kuma yi ƙoƙari mu fito da wasu tituna wanda mun yi shawarwari da jagorori da hakimi da malamai, wanda mun je mun kai musu ziyara, kuma mun miƙa musu littattafai na kundinmu domin su duba su ga me muka tanada. Sun ba mu shawarwari, sun kuma gaya mana akwai wasu hanyoyi, akwai wasu abubuwa da ake buƙata na musamman gyaran wannan makaranta ta tsangaya da makarantar ɗan hajiya da hanyar ɗan gada da hanyar Badodo da hanyar Kwajale da aikin dam ɗin da muka yi magana da makarantar Kwana a Badan. Akwai hanyar Bici Tsagwai zuwa Gwarzo. Waɗannan shugabanninku da masarautarku su suka roƙe mu cewa do Allah, in Allah ya kawo mu duba waɗannan hanyoyi. Muna gaya muku, idan Allah ya kawo mu, kuna da nagartaccen ɗan takarar sanata a wannan. To ai, ɗan Musan ma guda biyu ne. Kuna da uba, kuma kuna da ɗa. Saboda haka uba ɗan Musa shi ne mai girma Madugu uban tafiya sanata. Waɗannan jagorori, Allah ya albarkace ku da samun nagartattun 'yan takarkaru. Ni na gaya muku abin da zan yi, kuma yawancin abubuwa gwamna baya yi sai da ɗan majalisa. Saboda haka in kun ce sai ɗan Musa, kun yi daidai da gwamna da ɗan majalisarsa ɗan Musa, haka za su yi aiki a jihar Kano in Allah ya yarda. Haka kuma kun samu nagartaccen sanata wanda kun ji abubuwa da irin karatun da ya yi da irin mukaman da ya riƙe, Bawa wannan shiya ta arewa. Muna gaya muku, tare da wannan bawan Allah wanda kun sani ya riƙe mukamai da dama a jihar Kano. Yana ɗaya daga cikin kwamishinoni da suka kafa tarihi, ya yi kwamishina na ma'aikatu guda uku. Ya riƙe kwamishinan ƙananan hukumomi, ya riƙe kwamishinan harkar noma, ya riƙe kwamishinan kuɗi. Waɗannan 'yan talikai guda biyu, da sanata da ɗan majalisar tarayya, za mu haɗin gwiwa da su domin in sun je Abuja, aiki za su yi tukuru na sama muku ayyuka a wannan shiya ta Kano ta Arewa. Babu mamaki wannan tituna da muke magana da su za mu haɗa kai mu tafi Abuja, mu je wajen shugaban ƙasa, mu je wajen shugaban majalisar dattijai, mu je wajen kakakin majalisar tarayya, mu shiga duk wajen ministan da ya kamata mu shiga, mu kwato wa jihar Kano haƙƙinta na ayyukan da ya kamata. Yayin da za a yi wannan, za ku ga ayyuka na ci gaba, na tituna, na madatsun ruwa, na fitilu, na makarantu, na harkar mata, na ba su tallafi, na matasa, na insha. A ƙarshe, ina so in ƙara gode muku, kuma ina so in gaya muku, ku yi shiru ku ji wannan magana. NNPP, wannan maganar ina so ku saurare ta, tana da muhimmanci. Domin duk maganar da aka yi, aka yi maganar kuɗi, to kuna da haƙƙi. Ya kamata ku sani cewa a wannan ƙaramar hukuma ta Bagwai, ƙaramar hukuma mai albarka, akwai kuɗaɗe waɗanda wannan gwamnati ta samu a shekaru 8 da aka yi a wannan mulki nasu na zalunci. Ƙaramar hukumar Bagwai ta samu zunzurutun kuɗi, naira na gugan naira, daga gwamnatin tarayya, naira miliyan 14,000, naira miliyan 14,113. Waɗannan kuɗaɗe a shekaru 8. Na shigo wannan ƙaramar hukuma yau da tawagata. Na duba cikin gari da bayan gari, har yanzu ban ga aiki na miliyan 500 a Bagwai Local Government. Idan kuma akwai, a gaya min guda ɗaya da aka. Wanda ya yarda cewa ba a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe yadda ya kamata a ƙaramar hukuma domin taimakon al'umma ba, ya ɗaga mana hannu. Wannan ya nuna cewa wannan gwamnati azzalumar gwamnati ce. Ya kamata, kamar yadda muka yi a baya a lokacin mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, duk satin duniya, duk abin da gwamnati za ta kashe, sai ta gaya wa al'umma cewa a yau majalisar zartarwa ta zauna ta fito da ayyuka kaza, kuma za ta kashe kuɗi kaza a ƙaramar hukuma kaza. Amma ba ku taɓa jin an muku wannan ba. To muna kira gare ku, ku sake wato ɗamara